Da gari ya waye, Jimrau ya ce zai wuce. Yaro ya rarrashe shi ya yi mu gama. Cikin ranar nan yaro ya ta lallaɓar Jimrau ya zauna tare da shi, tunda yake dai ya ce neman arziki ya zo. Jimrau ya yarda ya zauna. Sannu sannu yaro na lallaɓarsa har suka zama jiki. Ga abubuwan mamaki, Jimrau na so ya tambaya, yaro ya kwaɓe shi tun da fari. Wasa wasa Jimrau ya samu kamar wata 10 a gidan. Duk aikace aikacen da yaron nan ke so yana yi masa. Ya yaɓe masa gidansa kaf, ya yi masa zaure sabo, ya ƙara masa wata shigifa, ya ƙara masa taska domin ajiye abinci. Ya dai bi gidan nan duk ya gyara. Da watan nan 10 suka cika, ya tambayi yaro yana so ya sallame shi ya koma garinsu. Ya gaya masa ya yi wa ubansa alkawari bayan shekara guda zai koma. Yaro ya masa godiya mai yawa, ya kawo kyanwa ya ba Jimrau, ya ce ga arziki nan na sallame ka. Ko da yake Jimrau ya raina wannan 'yar kyanwa, a ce wai ita ce sakayyar aikin nan da ya sha. Duk da haka tsoron al'amuran yaron nan ya sa ya ƙi nuna alamar rainuwa ga fuskarsa. Ya yi masa godiya mai yawa, sai ka ce jaka guda ya bashi. Ya ɗauki kyanwa zai tafi, yaro ya ce tsaya. Da na yi tsammani za ka rena kyan wannan ne, amma yanzu da na ga ba ka rena ba, ka yi murna da ita. Zan gaya maka duk amfanin da za ta yi maka da kuma inda za ka je da ita ta yi maka amfanin. To akwai wata dodanniya wadda take tare fatake, tana kashe su ta cinye, ta ƙwace kayan, ta tara dukiya mai yawa da kuɗi jakankuna a gidan nan jibge. Yaro ya kwashe labarin dodanniyan nan da yadda take rikida ya gaya Jimrau, ya kuma gaya masa dawan da take, ya ba shi dabarun da zai yi duka kyan wannan ta taimake shi ya samu nasara ga dodanniyan nan, ya kashe ta ya kwashe dukiyar da ta tara. Jimrau ya godiya, ya yi shiri ya nufi dawan nan da dodanniyan nan take, yana cewa a ransa, mahaƙurci mawadaci, in dai abin da yaron nan ya faɗi gaskiya ne, bana wannan dodanniya ta gamu da gamanta. Da abokan tafiyarsa suka ga kullum yana fama da ɗaukar kyanwa, sai suka ce masa, me za ka yi da kyanwan nan girin-girin haka kullum? Jimrau ya ce idan matambayi. Sai suka shafa masa lafiya. Da suka kawo mararraba zuwa gidan dodanniya, suna sauri su sirare su wuce, sai suka ga Jimrau ya ɗauki hanya ya nufi gidan. Abokan tafiyarsa na mamaki, sai suka ƙara mai kada wani abu ya same shi ya ce ya san su. Da ya isa tungar da azahar sai ya nufi gidan dodanniyar. Duk 'yar kyan wannan tana ɓoye. Tun akan hanya yake ganin ƙasusuwan mutane barjak. Ya yi sallama, dodanniya ta fito haƙoran nan zago-zago. Jimrau ya durƙusa ya gaishe ta. Ta tambaye shi inda za shi da inda ya fito. Tana murna tana lashe-lashen baki tana cewa maraba gasashe. Jimrau na cewa ya dube ta. Ya ce dama gare ta ya zo tun daga ƙasar Sudan. Ta tambaye shi abin da ya zo nema garin tun daga can. Jimrau ya ce labarin ki ne fatake ke barbaɗawa ko ina har ya kai Sudan, suna cewa wai kina iya rikida komai kike so. Saboda haka ne na zo in gani ko gaskiya ne, dan an ce gani ya kori ji. Ni ban kula ba da ki kashe ni, muddin dai na ga abin mamakin nan. Da dodanniyan nan ta ji haka ta san shaharar ta ba inda bata kai ba, sai ta yi kyakkewa ta dubi Jimrau, kuma ta ga alama ya yi mai, sai murna ta ƙara kashe ta. Ta sake dubansa ta ce, to kada fa ka ji tsoro, kai ɗin ma yanzu ka ga abin da kake jin labarinsa duk ya bazu a duniya. Duk yadda ka ji an faɗi labari na sai abin da aka rage. Ni ce danda ƙwarya, dodanniya uwar dodanni. Nan da nan ta girgiza jikinta sai ta zama giwa shirim a cikin zauren da suke. Ta sake girgizawa sai ta zama zaki, sai kura, sai ɓauna, sai kanki, har da su jimina. Da ta gama ta koma mutum sosai yadda take da. Jimrau ya dube ta ya ce, wani abu sai mai shi. Yanzu kina iya rikida ƙananan dabbobi kamar su ɓera ko? Dodanniya ta ce, ab, ɓeran me kuma? An rikida giwa balle ɓera? Sai ta girgiza jikinta ta zama ɓera. Da ganin ta zama ɓera sai Jimrau ya farat ya saki kyanwarsa yadda yaron nan ya gaya masa.
Ko da kyanwa ta ga ɓera sai ta yi tsalle ta kama shi ta kashe ta cinye. Ko da ta cinye dodanniya sai ji gidan ya ɗauka, ha Jimrau babu kuskure kai nasara. Da ya ji haka da har ya sha jinin jikinsa sai ya tuna yaron nan ya riga ya gaya masa haka zai auku. Saboda haka ya tashi ya kutsa kai cikin gidan ya kwashe duk abin da lalatattan nan ta tara, kaya su kyankyandi ga su nan cike da wani ɗaki, ga wani ingarma kili, ga jakai kamar 17, duk ya jibga musu kayan nan. Ya shiga inda take ɓoye kuɗi ya tarar da suris. Ka yabi kayan gidan nan dai ko allura bai bari ba, ya ɗora wa jakunansa ya haye dokinsa barde ya kora su ya nufi gida yana waƙa buƙata ta biya. Waziri ya ce a gaishe ka, wannan shine irin labarin ɓarayin da muke so. Sarki Abdurrahman ya ce ai wannan ba labarin ɓarayi ba ne. Waziri ya dariya ya ce Allah ya baka nasara. Me ya raba damba da faɗa? Kuɗin nasa ne? Wannan ma ya fi ɓarawo ɓarna. Bacin sata ma har gashi ya yi kisan kai. Mutane suka bushe da dariya. Da aka yi shiru shi kuma waziri ya shiga ba da nasa labarin. Labarin wani makaho. A Bobi akwai wani makaho wanda ake kira baƙin makaho. Dalilin da ya sa mutane ke kiransa haka domin wayan da Allah ya zuba masa ne. Kullum in yayo bara baya ɓatar da kuɗin a wofi, sai ya samu wani wuri ya ta tarawa har dai kuɗi suka yawa. Ranar Juma'a da ya dawo sai kwaso kuɗinsa duka ya ƙidaya, sai ga har sun kai fan 3. Da ya ga sun yawa haka sai ji tsoron kada ya bar su a bukkarsa wani ya zo ya sace. Saboda haka ya ta neman inda zai kai su. Ya ga in ya ba wani ajiyarsa kuwa lalle za a zalunce shi. Yana cikin tunanin yadda zai yi da su sai ya tuna ba inda ya ya ajiye su sai a masallaci, dan ya sani lalle ba ɓarawon da zai yi tsammani akwai wani abu a masallaci banda buzaye da gorunan alwala. Daga in ya tafi da azahar lalle ya samu waɗansu suna sallah, saboda haka ya bari sai da rana ta yi tsaka, sa'an nan ya ɗauki kuɗinsa ya sa aljihu ya tasan wa masallaci. Da ya isa bai zame ba sai gindin mumbari ya tsaya tsit ko ya ji motsin wani ciki bai ji ba, sai ya ce a ransa lalle ba kuwa. Dama me zai kawo mutum masallaci da rana tsaka haka? Ya shafa ya kwakwale ramin gindin mumbarin nan ya zuba kuɗinsa ya tafi yana faɗi a ransa, in na dawo mumbarin nan shine shaidata, ba a dai motsa shi. Ashe duk abin da makahon ya aikata wani maɗinki na nan yana wurdi yana kallon sa. Wucewar makahon ke da wuya sai maɗinkin ya katse wurdi ya ce buƙata ta ta biya, Allah ya karɓi roƙona. Ya tashi ya tone ramin ya kwashe kuɗi ya tafiyarsa. Kashe gari wani attajiri ya fidda zakka, bakin makaho ya samu kamar sule 5 sadaka, sai nufi masallaci da ƙaramin ɗansa na ja masa gora ya bar shi a waje. Shi ko ya shige ya lalubi mumbari ya tona gindinsa ba kuɗi ba dalilinsu. Ya saurara ko ya ji motsin wani bai ji ba, sai ya riƙe baki ya salati ya ce ba komai, in dai kuɗin nan halali na ne ai ba za su ɓata ba. Ya fito ya tarar da ɗansa ya ce masa, kai da muke zuwa nan ba ka lura da wani yana duban mu yana dariya? Yaro ya ce ba wanda na gani yana maka dariya sai sanda maɗinkin nan da baya ba mu sadaka in mun je bara kasuwa. Nan wajen ƙofar gidan sarki muka baro shi. Da na waiwaya har gwalo ma na ga yana yi maka. Ina tsammani abokin wasanka ne, shi yasa ban ce maka komai ba, dan ka hana ni tsalma baki cikin sha'anin manya. Makaho ya ce wa yaro to kai ni wajensa. Yaro ya ce to. Ya jagoran ubansa har rumfar sanda maɗinki a kasuwa suka tarar ya dawo daga yawo. Ko da ganin su sai sanda ya ce baƙin makaho me ya kawo ka nan ne yau ba kuma ranar Juma'a ba? Ku dai makafin nan kun damu mutane da bara. Makaho ya dariya ya ce kai sanda, in ba dan mu kaɗai muke zuwa kasuwan nan lalle da mun mutu. To yau ba bara na zo ba da kare magana ce ta kawo ni, fito ka je. Sanda ya fito suka koma wuri ɗaya, baƙin makaho ya ce tuntuna nake son baka shawara, na dakata tukun a ƙare rigimar zakka mu gani. Yau kuɗin da nake tarawa na bara yanzu na ga sun yi ɗan yawa, saboda haka nake so In ka yarda in baka su ka riƙa juyawa, kana sayan 'yan kayayyaki kana sayarwa, kaga da ni da kai duk sai mu amfana. Yanzu ɗinki baya ciwa da damuna, dama ka bar shi sai kaka. Yau ma can inda nake ajiya na tafi in kai waɗansu 'yan fam guda da na samu wajen zakkar da attajirai suka fidda jiya. Na tara wurin da na ajiye kuɗin akwai mutane, saboda haka na bari sai rana ta take tsaka sa'ad da ƙafa ta ɗauke na tafi in kai waɗannan. Gobe kuma in naje abin da na samu daga waɗanda sarki zai fitar zan komo ma'ajina in ɗauki waɗancan in gama in kawo maka. Kai na ga kana iya riƙon amana, shi yasa zan baka, amma dan Allah kada ka ci amanata. Ka san fa kowa ya ci amana wani, Allah ya ci tasa. Da sanda maɗinki ya ji haka sai ya murna a ransa ya ce subhanallahi, ai tsakanina da kai babu cin amana, kai ne watakila baka sani ba. Ai na ji labari da tsohona da tsohonka sa'ad da suna yara ba abin da ke raba su. To gobe da azahar ina nan ina jiran ka. Bakin makaho ya ce to Allah ya kai mu. Sanda ya raka shi suka yi sallama, yaro ya jagoran ubansa suka nufi gida. Da wucewarsa sai sanda yawa makaho gwalo daga baya ce a ransa, bari in je yanzu in mai da kuɗin nan fan 3 a masallaci. Dan idan an jima da rana tsaka bakin makaho ya kai fan gudan da yake faɗi ya tarar da waɗancan. Idan ya kai waɗannan wato sun cika fan 4 kenan. Da magariba sai laɓaɓa in kwashe su duka, in zo in sayi turame in ta ɗinki. Kafin kaka kuwa ai lalle na sayi keke in shiga cikin ƴan uwana in ke cire ni. Nan da nan sai ya ɗauki kuɗin na ya ƙidaya, ya ga ashe ma jiya har ya sayo matansa zannuwa na sile 10 daga ciki. Saboda haka ya tafi ya samo rancen sile 10 ya gama. Suka tashi fan 3 daidai, ya kai inda ya tono su a masallaci ya binne. Ya ce ashe dai ba shakka abinda mutane ke faɗi gaskiya ne, dare ɗaya Allah kan yi bature. Dubi wannan baiwa da Ubangiji ya mun yau, in samu fan 4 ba sai ba sayarwa. Ya kama hanya ya tafi. Da rana ta tsaka bakin makaho ya koma masallaci, ya tona mumbari sai ga kuɗinsa fan 3 cir. Ya godiya ga Allah da ya nufe shi da wannan dabara, ya kwashe ya koma gida. Magariba na yi sanda shi ya riga liman zuwa masallaci. Da aka yi sallah aka kare sai ya kama wuridin ƙarya don mutane su watse su bar shi, shi ko ya tone kuɗin. Da ya ga duk an fita sai ya tashi ya nufi gindin mumbari, ya tona ya tona bai ga komai ba. Sai duk ransa ya ɓaci, ba dan ɓatan sile 50 ɗin nan ba, amma dan sile 10 nan da ya ranto ya cika. Da zai fita sai ya ce kai me ma zai ɓata min rai, dama na ɗauke su tuntuni, zunubin da zan kwasa na wannan bawan Allah ai Ubangiji kaɗai ya san iyaka. Ya wuce yana tunanin abin da zai yi ya biya mutane sile 10 su. Da gari ya waye ya ta jiran bakin makaho har azahar ta wuce bai gan shi ba. Sai ya tashi ya bi shi gida ya ce na zo bisa ga maganar da muka kulla jiya ne. Ka san ni ba na son in na ce i in komo in ce a'a. Bakin makaho ya ce ai ni ma yadda kake ɗin haka nake. Kuɗin ne na zamani ke da ban al'ajabi, in ka duba inda ka ajiye su wata sa'a sai ka tarar da su sun tafi yawo. Da yanzu fa zan kai maka sai na tarar da duk sun fita shan iska ba ko ɗaya, sai fa in sun dawo ka ganni da su. Da ya ji baƙin makaho ya tasarwa yi masa ba'a sai ya fushi ya haura takalmansa ya tafi yana cewa mutanen duniya da yanzu turawa sun ɓata su da wayo, ko ina ka fito musu suna maƙe suna kallon ka. Waziri na ƙara ba da wannan labari sai ga wani mutum ya zo a sukwane ya faɗi gaban sarkin Sirka ya ce ai shekaran jiya da Daudu ya hau kili za shi kilisa sai ya miƙe ya kada shi har ya karya hannu. An tafi nemo malam jiya mai ɗori an taraye tafiya sai ɗansa aka samu ya ɗora shi haka na a karkace. Da mutane suka ji haka sai duk aka yi tsit. Dan Daudun nan shine autan sarki, ba ko wanda yake so kamar sa. Sai waziri akwai ya ce a'a, ashe da na ce ai kada a bar masa dokin nan ko komai na ce wanda zai yi, kun ki kula. To ba komai, in dai ka bi abin da na ce ba abin da zai same shi. Sarkin Sirka ya harare shi ya ce dan Allah ka rufa mana baki nan da magana ban haushi, Kada ka sa in fyaɗe ka. Ko na zo da shi ko ban zo da shi ba, ai lalle in Allah ya kaddara zai kare sai ya kare. Sarki Abdulrahman ya ce kada ka ƙi ta wazirin nan nawa, bari ya taimake ka, kai ne baka san shi ba. Da waziri ya fushi aka dai rarrashe shi ya ce to bari in je in kawo maka taimako irin namu. Sai tashi fur jim kaɗan ya dawo da waɗansu ganyaye ya ba sarkin Sirika, ya ce a je a dafa su a riƙa tsoma hannun cikin ruwa, kada a sake neman wani mai ɗori har kwana 3 mu gani. Aka sa mota nan da nan ta ɗauka ta kai. Da aka koma gida mutanen Sirika suka yi ta mamakin waziri Aku. Hazik ya ce ba komai, rigima ce, amma ku ce ni na gaya muku. Yau da gari ya waye har za a huta da jin labari dan wannan bakin ciki, waziri Aku ya ce ba komai, a ci gaba. In an dakata ba a yi tawakkali kenan ma. Dakatawa na sawa ya warke ne ko tana sawa ya ki warkewa? Sarkin Sirika ya ce gaskiya ka waziri, gashi kai dan tsuntsu har zaka ba da mu. Ya dubi Hazik ya ce to bismillah. Hazik ya gyara murya ya ce shekaran jiya na fara baku labarin sarkin noma da 'ya'yansa, na gaya muku labarin nomau da ya koyo sata, jiya kuma na gaya muku labarin Jimrau da kyanwarsa ta kashe dodanniya, har saboda mutuwarta ya samu kaya mai yawa a gidanta. Yau zan gaya muku labarin babban su Ƙosau. Ƙosau kuwa da ya bi gabas yana cikin tafiya, a kwana a tashi ya kai wannan gari ya wuce, ya kai wannan gari ya wuce, har Allah ya kai shi sabon birni. Da isarsa garin da zai tambayi gidan wani mai harka ya je ya tabarantaka, sai wata zuciya ta ce masa kai Ƙosau, gadon gida alala garago, ko ya bar gida gida ya bar shi. Saboda haka ya tambayi gidan sarkin noma aka kai shi, ya sallama ya shiga. Da suka gama gaisawa da sarkin noma ya kwashe abin da ya rabo shi da gida duk ya faɗi. Da sarkin noma ya ji haka sai ya ce to in abin da ka faɗi haka nan ne, zama da ni ba zai yi maka wani alfanu ba, don ni ma manomi, ka kusa ribar noma sai mai haƙuri. Kuma ma da ubanka na son ka kai noma, ai da ya barka wurinsa. Abin da ya fi kyau sai ka sake wata sana'a, dan in ka zauna wajena an yi ba a yi ba kenan. Juyin ga ta fara. Ƙosau ya ce ni dai gare ka zan zauna, arziki duk ga Allah yake. Sarkin noma ya ce haka nan ne. Suka zauna nan wurin da Ƙosau ya bauta masa iyakar zarafi. Da suka samu kamar wata 9 sarkin noma bai ga Ƙosau ya masa wani abin Allah wadai ba ko da da rana ɗaya. Sai ran ya kira shi ya ce ai kuwa lokacin komawa ka gida ya kusa ko? Ƙosau ya ce i, zuwa 27 ga watan nan nake son in yi harama. Da lokacin yayi sarkin noma ya ce yau wata 9 kenan kana bauta mu, rana ɗaya ko baka yi mun wani abin tashin hankali ba. Tun ran da ka fara mun aikinka na kowace rana, yau abin da na gani gare ka fan 8 da sile 10. Yanzu ka zaɓi ɗaya. Ina da wani ɗan uwa mai ba fatake sa'a in za su Gwanja. In kana so in kai kai baka sa'a, sai ka kai masa fan 8 ɗin nan da sile 10. In ku ka fi son kuɗin ka gasu, Allah ya gama fuskokinmu da alheri. Ƙosau ya ce tunda haka ne baba, na fi so a bani sa'a. Ai malamai sun ce sa'a ta fi manyan kaya. Sarkin noma ya ce ka fi son sa'a? Ƙosau ya ce i. Sarkin noma ya tasa shi gaba, ya kai shi wajen ƙananan nasa wanda ake kira Malam Lamiri, ya gaya masa duk abin da suka yi da Ƙosau. Da Malam Lamiri ya ji haka sai ya dubi Ƙosau ya ce ai kuwa kayi kasada samari, karɓi kuɗinka ka tafi, kwai a baka ya fi kaza a kurki. Ƙosau ya ce ni dai a raina na fi son sa'a, sai dai na fawwala maka abinda kaga ya fi shi zambi. Malam Lamiri ya ce a gaishe ka samari, sai ka tashi gobe 27 in rana ta yo guda za ta fito tun bata baje ba. Allah ya taimake ka, amma ka kula da abubuwan nan uku da zan gaya maka. Na farko, kowane gari za ka shiga ka shige shi ta ƙofar yamma. In za ka fita ka fita ta ƙofar gabas. Na biyu, kada ka kwana wurin da ruwa ke wuya. Na uku, ka lura kuma komai tsoron da kake ji kada ka kuskura ka shiga gari da magariba. Shikenan ga sile 3 kai guzuri. Allah ya taimake mu. Ƙosau da sarkin noma suka fita.
Gari na wayewa ko da rana ta yo guda, Ƙosau ya shirya ya sallami sarkin noma, ya samu waɗansu fatake ya shiga cikinsu. Suna cikin tafiya ran nan sai suka kai wani gari goshin faɗuwar rana. Da har Ƙosau zai shiga sai tuna da ƙofar da za su shiga ta arewa ce, shi ko an ce masa kullum ya shiga ta ƙofar yamma. Saboda haka ya rabu da sauran abokan tafiyarsa, shi ko ya kewaya ya tasowa ƙofar yamma. Amma da yake garin na da yawa, kafin ya kai rana ta faɗi, sai ya samu wuri nan bayan gari ya zauna har gari ya waye ya shiga. Idan Malam Lamiri ya ba shi sa'a ya gaya masa kada ya shiga gari da magariba. Yana nan zaune a ƙofar gari sai kuma ya tuna a ransa Malam Lamiri ya ce masa kada ya ya kwana inda ba ruwa. Saboda haka ya ga ashe bai ga ta gindin zama ba tukun, sai ya tashi ya ta yawo a bayan gari yana neman wata ƴar rijiya ko wani ɗan rafi ya kwanta kusa da shi har ya kai hurumin mutanen garin. Ya shiga yana ta kewayawa yana faman neman wajen ruwa har Allah ya sa ya kicibis da wani tafki cikin hurumin nan, ya je bakinsa ya ajiye 'yan kayansa ya kwanta. Can sai ya ce a ransa, da in kwana nan daji ba gwamman tashi in riƙa yi wa musulmin da aka binne a wurin nan addu'a ba. Sai ya tashi ya ta bin su yana yi musu addu'a. Yana nan zuwa talatainin dare ya ga hadarin ruwa ya taso, aka kwatsinke da ruwa kamar da ƙwarya. Ƙosau ya rasa inda zai sa kansa ya fake. Ya shawara ya shiga wani kogon kuka da ke nan kusa, ya ga ba shi da girman da zai ɓoye shi. Saboda haka ya ba mutuwa kai ya fito waje ya tsuguna yana zargin kansa da wautar da ta sa ya ƙi karɓar silansa 170 ya huta da azaba. Yana nan tsugune yana makyarkyata, bayan an ɗauke ruwa sai ya ga waɗansu mutane biyu sun sako wani akwati-akwati daga kan garin birni. Da ya faɗo ƙasa su kuma suka biyo ta magangari suka fito. Suka ɗauki akwatinsu suka kai shi kogon kukar da Ƙosau ke shawara da ya shiga, suka jefa. Suka koma gari guda kamar zai taka ƙafa Ƙosau don ana duhu ba su gan shi ba. Da suka wuce Ƙosau na tsammani ɓarayi ne suka sato waɗansu kuɗi suka ɓoye nan. Saboda haka ya tashi da murna yana cewa a ransa sa'a ta ci. Ya je ya leƙa cikin kogon ya zaro akwatin sai ya ji shi da nauyi. Allah ya sa ba a kulle da kwaɗo ba. Ko da ya ajiye a ƙasa yana ɗokin zai buɗe kwashe abin da ke ciki sai ga akwatin nan na motsi. Ganin haka fa ya bashi tsoro har ya ja da baya zai ruga, sai ya tuna Allah ɗaya ne ya dawo. Buɗawar da zai yi haka sai ya ga wani mutum a kwance ciki sai numfashi yake yi ɗaiɗai. Ƙosau ya dube shi ya ce, kai taliki, mutum ko aljan? Mutumin nan ya ce, menene kuma na tambaya? Ku dai ku ida nufin ku ku huta, amma ku rubuta takarda ku yar, dan idan ƴan uwana sun gani hankalinsu ya kwanta su dangana. Ƙosau ya dube shi hawaye yana zuba, duk akwati ya cika da jini, sai ya ce, nan yanzu a hurumi nake, waɗansu mutane suka zo da kai, ni ba ruwana. Ina nan laɓe na ga sun jefa ka cikin kogon nan. Na yi tsammani ɓarayi ne ke ɓoyen kuɗi shi yasa na zaro ka. Gaya min labarinka in ji ko na iya taimakonka. Mutumin nan ya ce, ni yanzu kusa nake ga mutuwa, ba na iya baka wani labari, kai dai in kana iyawa taimakanni daga baya ina da sauran kwana gaba kaje. In ko baka iya taimakona, dan Allah ɗauki wani dutse ka fasa kaina in ƙarasa mutuwa in huta. To sai ya ƙara kama Ƙosau, ya ɗauki tsumman rawaninsa ya ɗore wani sara da ke zubar da jini a cinyar mutumin nan. Da gari ya kusa wayewa sai ya lallaɓa shi ya tafi da shi wani ɗan ƙauye nan yammacin gari. Ya ce ɗan uwansa ne ɓarayi suka tsare su, aka ba su ɗaki. Ƙosau ya ta jiya mutumin nan har Allah ya sa ya warke sarai. Da ya ga ya warke sa'an nan ya tambaye shi sunansa da sana'arsa da kuma abin da ya sa wannan abu ya faru. Mutumin nan ya ce, sunana dai mai kuma, sana'a ta kwasu. Wata rana wani ɗan tsoho gajere fari mai ido guda ya zo ya ce in bashi sadaka dan Allah. Na ji tausayinsa na kawo sule da wata tsummar riga tawa da wando da hula da rawani na bashi, ya yi godiya ƙwarai ya tafi. Dare na yi sai ya komo gidana. Ya ce, ni kuma me nake so yi min?
Ka san kowa ba abin da yake so a ransa illa a san shi bisa kan sana'arsa. Saboda haka na ce ni ba ni da wani buri sai ɗaya, komai ya shiga cikin komata sa'ad da nake so ya zama kifi ko da ganye ne, ballantana su kwaɗi masu rai. Sai tsohon na ya murmushi ya ce min da tsakar dare wata aljana za ta zo wajena, kada in ji tsoro in tambaye ta abin nan da na ce ina so. Ya gaya min wani ganye kuma ya ce duk sa'ad da na so ganin ta turara shi a ɗakina za ta zo nan da nan. Da dare ya tsaka ku ta zo, na tambaye ta, ta bani wannan iko. Da sauran ƴan uwa suka ga na fi su duk garin ba a magana kowa sai ni, sai suka tasan min har suka yi dabarar da suka rabo ni da garinmu watan jiya don su zo da ni nan garin su kashe ni. To su ne kaga sun miƙo ni ta kan ganuwa. Tsammani suke sun kashe ni, ba su san ina da sauran kwana gaba ba. Yanzu gobe daren Lahadi zan yi maka alheri guda, ni kuma in aljanan nan ta zo wajena zan gaya mata duk wannan abin da ya faru, in ce ta taimake ka inda dama. Ƙosau ya godiya sa'an nan ya ce, kaga tsohon nan da kake labari? Lalle shi ne ni kuma ya bani sa'a, sunansa Malam Lamiri. Ko bai gaya maka ba? Mai koma ya ce Lamiri kuwa. Ƙosau ya ce lalle ya san haka zai faru ne, shi yasa ya ce min in zo don in taimake ka. Ya kwashe labarin da ya gudana game da shi da Lamiri duk ya faɗa mai koma, suka yi ta tu'ajjabi. Kafin rana ta faɗi mai koma ya nemo ganyayen nan na turare ya aje, sai da ya bari ba sauran mai motsi, sa'an nan ya tashi ya ɗauki ganyen nan ya turara. Turarawa suke da wuya sai aljanan nan ta fito, ya kwashe duk abin da ya gudana gare shi ya gaya mata. Da ta ji sai ta ce ayya haba, gaskiya na ga ka rabu da kirana. Ina yaron da ya taimake ka? Shine nan ke bacci? Wata sashi mu kuma mu saka masa. Ai tun kamar wata guda kenan Malam Lamiri ya bani labarinsa. Aka tada Ƙosau suka gaisa da aljana. Da suka gama gaisawa ta tambaye shi abin da yake so. Yace shi baya son komai sai in ya koma gida ya zama duk abin da ƴan uwansa suka samu nasa ya shafe nasu. Aljana ta ɗauki wani zoben goran ruwa daga hannunta ta ce masa, karɓi ga sakayyar aikin ka nan. Ƙosau ya karɓa ya sa a hannu, bai san amfanin zoben nan ba. Aljana ta ɓace. Ya dubi zobe ya ce mai koma, ko kai ka san amfanin wannan zobe? Ko na sayar da shi dai baya yin ahu. Mai koma ya ce wallahi ko ni ban san amfaninsa ba, tsammani nake dai ko kuɗi za ta baka. Abin da ya fi da wannan shiriri ta gobe sai ka bi ni garinmu in taimake ka da guzuri, kada ƴan uwanka su yi maka dariya. Ƙosau ya ce ai ba dama in koma ba, yanzu saura kwana 3 kenan mu gamu a inda muka yi alƙawari. In ma ba zango na ci ba sai na saba. Yanzu dai tunda ka warke sai mai sallama da asuba ni kuwa rarrafa ko na rage hanya. Suka yi sallama har da koke-koke dan sabo. Asuba na yi Ƙosau ya tashi ya kama hanya yana ta kutawa. An ba shi sa'a bai ga sa'a ba. Yayi kamar ya yadda ɗan zoben nan dan haushi, ya ga in ya yadda shi ba abin da zai nuna ƴan uwansa da ubansa, sai bashi. Yana cikin tafiya sai kai ƙungurmin daji, sai gari ya waye. Ya nemi ruwa ƙasa da bisa yayi alwala ya rasa, sai ya tsuguna ya bugi ƙasa ya taimama ya ba da farali. Abinka da wanda ba malami ba, bai san cire zobe ake ba in za a yi taimama. Shi sai ya buga ƙasa da shi sau biyu yana kakkaɓewa, sa'an nan ya shafa a fuska, ya shafo zira a hannunsa na dama, ya tsatsefe yatsunsa, ya kuma shafo zira a hannunsa na hagu. Ko da ya fara tsatsefe yatsunsa ya kawo ga yatsan da zoben nan yake ya goge shi, sai kawai kamar daga sama ya ga wani gwabjejen ƙato ya tsaya gabansa ya ce gani, faɗa abin da kake so yanzu in maka. Ƙosau bai san sa'ad da ya katse taimamarsa ba, yana tsammani ɗan fashi ne, ya ce wayyo wallahi bani da ko anini, ga kayana kuma buɗa ka gani. Mutumin nan ya ce masa Allah ya baka nasara, kada ka ji tsoro na, ni ba ɗan fashi ba ne, aljani ne, ni ne bawan zoben nan da ke hannunka, duk wanda ke mulkinsa shi zan wa bauta. Na ji ka murza shi, shi yasa na fito, umartanni kaga aiki da cikawa. Ƙosau na kaɗuwa ya ce masa to kawo min ruwa in wanke ido. Rufe bakinsa ke da wuya sai ga aljani ya ɓace, jim kaɗan sai ga shi da tulun ruwa.
Ƙosau ya wanke ido, ya yi alwala, ya yi sallah, ya tashi ya ci gaba yana cewa, a aljanin na wasa yake mun ko da gaske ne? Bari mu gani. Sai sake murza zobe, sai aljani ya fito ya ce, gani umartanni. Ƙosau ya ce, in gaskiya ce kake faɗi ba wasa ba, samo min abinci. Aljani ya ɓace, can ya dawo da kayan abinci iri-iri ya kawo Ƙosau. Ƙosau ya zauna ya naɗa, sai da ya kai masa ɓagatare. Waɗansu ma bai san ko menene ba, shi dai ya ci. To dama ya taɓa jin labarin irin waɗannan cikin dare 1001, saboda haka tsoron aljanin na ya rabu da shi. Ya kama hanyar sai ya nufi gida, yana ta amfani da aljanin nan sa'ad da buƙatar wani abu ta same shi. Da ya gaji da tafiya a ƙasa, ya sa aljanin nan ya kawo masa doki takahai, ya ɗare ya ta tahowa bisansa. Mutane suka ɗauka gaba ɗaya, wannan duk ya fi su sa'a. Waziri ya ce, ku bar saurin yabo, tunda yake sata ce cinikinsa, ai akwai ranar ƙin dillanci tana zuwa, ranar da hajjar sarki ta ɓace. Sarki Abdulrahman ya ce, a'a, ka ce Jimrau ɓarawo ne, to wannan kuma Ƙosau ina ya gamo da sata? Waziri ya ce, in ko ba a ce wannan ɓarawo ba, ba sauran ɓarawo kenan a duniya. Kuɗin da aljanin ke kawo masa da kayayyaki, saƙa su suke yi, ba kayan waɗansu bayan Allah ba ne na wata ƙasar ake satowa ana kawo masa. Alƙalai suka ce, ai ko gaskiyarka, ko cikin labari ma mutane kan ce abokin ɓarawo ai ɓarawo ne. Waziri ya ce, aha, ku duba min hanya dai, makaho ya so tsegumi. Wannan labarin har ya tuna min labarin Daudu da ɗan iya, an ƙi cin biri an ƙi an.